Uban ƙasa, kamar yadda ka ji cewa daga ɗaya daga cikin membobinmu cewa a wannan shiri, shiri ne wannan mun riga mun soma shi, amma daga baya muka yi shawara muka cewa ya kamata a ce duk irin wannan abu wanda ke alaƙa da talakawa kai tsaye, so kamin a gabatar da shi ko ina, kamata ya a fara cewa nan ire-iren wannan gidaje naku, ire-iren wannan masarauta, ire-iren wannan hwada, nan ne ya kamata a zo domin a sama wannan shiri albarka. Kamar yadda muka sani cewa tun duniyar da duk wani abun da ake buƙata ya albarka, ake buƙatar Allah ya saka hannu ciki ne, to dole sai ya zo ya nemi tabarraki da kuma albarka ta ire-iren ku, sannan za ga an samu nasara a dukkan inda aka je. A asalin wannan shiri, kamar da ka ji cewa mun fara ne da tunanin cewa ganin yara cikin anguwa suna yawo kuma lokutan makaranta ne. So sai muka zauna da ni da sauran membobi lokacin, muka ce to meye shawara, meye matsalar? Da muka kira yaran muka bincike su, me yasa kowa na makaranta ku ba ku zuwa? Sai muka samu labarin cewa, muka ji cewa mahi yawancin yaran suna zaune gida ne saboda ba su da zarafin da za su yi nufin su tafi makaranta. Wasu ba su ma shiga firamare ba gaba ɗaya, wasu kuma sun gama firamare, ₦500 da za su je su amsa certificate ko ₦1000 ba su da, balle a yi magana ɗinki da za a je da shi makaranta. Wasu kuma sun kammala JSS, ba su da zarafin yin uniform balle su koma makaranta. Bisa haka sai muka shawara cewa bari mu ga me muka iya yi domin mu mai da waɗannan yaran makaranta. Initially da mutum uku muka fara marayu, mun ɗauko mutum ukun, sai muka samu daga cewa muna neman mutum uku, sai muka samu fiye da mutum 20 lokaci guda sun taho. To a wannan lokaci sai muka nemi gudunmawa ko in ce taimako na ga so mutane da ka buƙatar taimako iri kaza wazi. Nan take aka samu wani bawan Allah ya ce ya ɗauki nauyin a taya ma yaran ne nufin a kai su makaranta. Muka yi na farko kenan. To alhamdulillah, cikin iya Allah da iko na yi, bayan mun yi wannan sai ga wani sati ma mun ƙara mutum 30, wani sati ma mun ƙara mutum 30, wanda kusan mutum 70 muka kai makaranta a wani lokaci. To da ganin haka sai muka ta samun ƙorafe-ƙorafe da kiraye-kiraye daga mutane daban-daban, sassa daban-daban cikin garin Gusau, na cewa ga yaran su nan, wasu ma mahi yawanci marayu ne, ba su zuwa makaranta, ba su karatu, kuma sanadiyar irin wannan matsalar so ga mun kai an ce yara makaranta. A bisa haka sai muka fara ɗaukar sunayen yara, wanda a yanzu ina ganin muna da sunayen mutum ya 200 wanda suke nema a sa su makaranta. So amma ga lokacin da muka ga mun samu wannan figure ɗin, sai muka ƙara neman taimakon al'umma akan cewa ga irin wannan aikin da muka yi a baya, ko yanzu ana buƙatar irin shi. Wanda nan take muka samu wani bawan Allah wanda ya nemi kada mu sanar da sunan shi ga al'umma cewa shi ne ya yi, ya ba da umarni a ɗauki mutum 100 a masu uniform, a ba su littattafai, a taimakanta a masu rijista. So cikin ikon Allah da iyawa ta yi, wajen rijista mutum 100 muka samu kuma mutum 100 da kusa 50 a lokaci guda. Duk da muna da wasu ma waɗanda a masa su ba, amma dai so far da muka yi amfani da abin da aka ba mu wancan lokacin da wa'ancan kuɗin na mutum 100, sai muka matsa muka yi mutum 135 kamar da ke gani yanzu. A halin yanzu a wannan masarauta, mai girma uban ƙasa, muna da mutum 135 waɗanda muka yi mai uniform, kuma za mu ba su littattafai, za mu ba su biruka, kuma za mu kai su makaranta da izinin Allah. Mun zo ne domin a sa wannan shiri albarka da kuma ƙara su ƙarfafa ma wannan yara da iyayensu akan muhimmancin karatu da kuma alfanun zuwa a ƙara makarantar da kuma ci gaba da kuma amfanin da zai kawo ga ƙasa da kuma al'umma baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Mai farin jini, mai albarka. Lalle babu shakka abin da kun ka zo da shi mai amfani ne ƙwarai da gaske. Kuma sauraron ba tare da wani magana mai yawa ba, zan ce Ubangiji Allah ya ba ku albarkar wannan al'amari. Allah ya sa a yi nasara. Alhamdulillah, ku zama lafiya.
Shugabannin wannan tafiya, wannan charity organization ƙarƙashin jagorancin Abdul Bala Gusau, 'ya'yanmu 'yan makaranta maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To sai mu ce wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim. Shi in Allah ya ma mutum fadala, sai ya mashi arziki ta inda bai sani ba. Ga bayanin shugaba na wannan ƙungiya, charity organization, ya faɗa cewa makasudi shine suna ganin yara a wannan gunduma, musamman inda talakawa suke kacokan a Jagulle, Irin hilin Ali Salif da sauran wurare na wajejen hilin Yari da abin da ya kai gangaren Birnin Ruwa. Ana zuwa makaranta, musamman 'ya'yanmu mata ba su zuwa, sai tallace-tallace da yawon rariya. Suka zo da shawara da tunanin menene dama ciwo sai ka san shi kaka iya magani ne. Ka gano cewa abin da a ciwo rashin uniform da kuma littattafan karatu da irin 'yan kuɗin nan da ake ce na PTF. To, alhamdulillahi, PTF dai yanzu wannan gwamnati ta ɗauke, kuma ga uniform nan yanzu maimakon mutum uku, mutum huɗu da aka gani ba su zuwa, an kai mutum 100 da wani abu. Kuma abin alfahari, abin da muke da shi wanda ke ja da baya da baya, bokon 'yan mata, yanzu gashi nan cikin ɗakin ga cikin mutum 100, kashi fiye da 60% na mutum 100 ɗin nan 'yan mata ne zalla. To kuma muna ƙoƙari, muna fata koyo shi a ƙarfafa ilimin mata, saboda mata da kuka gani muna renawa, basira gare su da yawa. Za ka ga ajin ku guda da yarinya, amma ta yi na ɗai, ta yi na ɗai. Ni nan na yi firamare, na yi aji guda da wata, duk yadda mun kai mu kashe ta, ba mu iya da ita. Ita ka ta ɗai cikin ajin mu. Yanzu haka ta yi principal, har ta yi ritaya. Inno Hayatu, wallahi ita kai mana ta ɗaya. Don haka ga mata ƙwaƙwalwa gare su. Kuma uwaye, ku ƙarfafa 'ya'yanku mata su zanka zuwa makaranta, su yi ilimi, su yi basira, su taimaki al'umma. Kuma idan ka gina mace guda, ka gina mutum 100. Mace guda in ka gina ta, ka gina al'umma. Saboda mata akwai su da tausai, mata akwai su da jinƙai. Don haka wannan tunani naku mun ji daɗin shi, kuma muna fata idan duniya ta gane ku aka faɗi wannan aiki na alheri da kuka yi, waɗansu waɗanda muke da su masu arziki kuma masu abin hannunsu, su ma don Allah su zo da irin wannan tunani a taimaka, don population ɗin ya yi yawa, gwamnati ita kaɗai ba ta iyawa, sai da ƙarfin gwiwa da taimakon al'umma. Don haka muna kira a madadin wannan masarauta, duka sauran masarautu ƙarƙashin wannan masarauta da ma jihar Zamfara gaba ɗaya, su yi koyi da irin wannan. Duk da yake wanda ke wannan abun na saboda Allah ya ba fiye da mutum 150 uniform da littattafai da admission da kuma ɗaukar nauyin karatu na waɗannan yara. Ya ce kada a faɗi sunan shi. Kuma shi Abdul Bala na yana ya faɗa mana, ya ce, "A Allah ya taimake ka, mun dai zo da abun alheri yankin ka, fatan mu ka sa muna albarka, kuma ka ƙarfafi mutane na yankin ka masu arziki, masu hannu da shuni, su ma su shigo su taimaka yadda wannan bawan Allah ya taimaka." Two heads are better than one. Idan aka haɗu, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Idan tsinciya aka ɗaure ta, ta ɗauru damdam, duk yadda mutum ka son ya kalle ta, ba ta kalluwa. Idan mun haɗa kanmu, sai mu taimaki gwamnati, mu rage mata nauyi na cewa komi an dogara gare ta kacokan. Amma yanzu bayan sun ƙare, in Allah ya taimaka, waɗanda ke suka kai SS1, SS2, SS3, wanda ya yi wannan ƙwazo, ba ma abin mamaki ba ne duka ya biya musu kuɗin jarabawa, su tai su yi jarabawa kuma su samu su tafi a jami'a. To muna godiya. Ba tare da dogon jawabi ba, Abdul Bala da team ɗinka, Allah ya ƙarfafe ku, Allah ya maku albarka, Allah ya yawaita muna irin ku a cikin wannan masarauta da wannan gari namu mai albarka. Ku kuma yara, don Allah don Annabi, an sa ku makaranta don ku tai ku yi wasa ba, ba an muku uniform don ku tai ku yi wasa ba. Abinda aka so babu wasa, ba ƙarya nika yi ba cewa mata na da basira kamar yadda maza suke da basira, in ma matan ba su yi wasu mazan ba. Don hakan ga kar ku sa wasa, ku mai da himma. Ba mu san ku da wasa ba. In kun ka tsaya kun ka yi karatu, wata ta zama nurse, wata ta zama pharmacy, wata ta zama likita, wata ta zama technician mai awon jini da hitsari, kuma ta ba da sakamako mai kyau. Duk harka ce ta basira, sai mai ilimi ka iya wannan. Science ne, kimiyya ce, kuma duk na san za ku iya, amma in ba a sa wasa ba. Yanzu ko ga tilawa, karatun Qur'ani, za ka zo ka iske mata suna gwagwarmaya da maza, kuma Ba a hisu komi ba. Don haka don Allah don Annabi kada a sa wasa, kada a sa ai hasara kuɗi. An biya muku kuɗi ku tai ku yi karatu, kuma ku ƙi karatun, ku shashantar da abun, ko a tai a ta koyon waƙoƙi da kitso da soyayya, ba shi muka so ba. Abin da muka so karatu, a mai da hankali. In mutum ya yi karatu, mata duk namijin da ta kaso sai ta aura. Miji ma zai bi ta in ya gane tana da ilimi. In baki da ilimi ba mai son ki, ku caka raguwa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa atubu ilaihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga wannan bawan Allah da ya ɗauki nauyin wannan makaranta. Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira. Allah ya wadata shi, ya wadata iyalan shi, ya wadata dukkanin musulmi. Ya Allah ka sa kuma ta kasance aljanna Firdaus. Allah kare mu daga sharrin shaiɗan da sharrin mutane da sharrin jini. Sarkin.
'Yan uwana ɗalibai masu girma, yayin sarki, muna godiya, Allah shi taimaka muna. Shi kuma wannan bawan Allah wanda Allah ya ba shi ikon taimaka muna da wannan abu, muna mashi godiya, duk da ba mu san ko wane ne shi ba. Allah Ubangiji ya ba shi abun da yake buƙata duniya da lahira. Sannan muna da wasu masu buƙatar taimako, Allah Ubangiji ya ba shi damar taimaka. Sannan masu niyya ta irin tashi, Allah Ubangiji shi ba su ikon taimaka muna. Mun ga littafai da biro da uniform, muna godiya, Allah Ubangiji shi taimaka mashi, Allah Ubangiji ya taimaka mashi. Sannan mu kuma Allah Ubangiji shi ba mu ikon yin abun da ya umarce mu da shi, albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna baran addu'a ga wannan ƙasa tamu, Allah Ubangiji shi kawo muna sauƙi ga wannan ƙasa tamu don albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
A mai girma uban ƙasa namu, wannan alhairi da ya zo maka, muna fata Allah ya sanya alhairi a ciki, Allah shi albarka ga waɗanda sun ka tsara wannan tsari ga baki ɗaya. Wannan bawa naka wanda wannan Allah wanda ya tsara wannan abu, muna fata Allah shi ƙara masa buɗi, Allah ya kai lada zuwa ga waɗanda ya kasan shi kai gare su da shi. Allah ya ƙara ci gaban ƙasar mu gabaki ɗaya. Allah ya ƙara ci gaban ƙasar mu gabaki ɗaya. Allah shi ƙara mana yawan waɗanda kai irin waɗanda abubuwa. Allah ya sani a san kama a san da don haka tun da kun ga yayi haka, shi ya kyauta. Wanda duk Allah ya ba abin kyautawa da Allah ya ba shi an kyautata mai yayi. Don haka muna fata da Allah ya kyautata ma, kai ma ki kyautata. Kamar yadda aka magana, waɗannan masu tasowa, kun da ji bayani na mai girma uban ƙasa, abin da yake magana cewa mace tana matsayin al'umma, to kuma haka yake. Wanda ya suturta wani, Allah ya zai suturta shi ranar kiyama. Hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda sutura ai sutura ce yayi. A wanda ya share mumuni bakin cikin daga damun shi, Allah zai share bakin cikin duniya da lahira. Don haka uban da bai iya ɗauka kai bai ka share mai wannan bakin ciki. A muna fata ku lura abin nan. Don haka muna fata Allah shi ƙara mana masu yi, kada su tsaya haka. Allah ya kawo zama lafiya ƙasar mu. Allah ya kawo zama lafiya ƙasar mu. Allah ka san halin da muke ciki, Allah ka kawo zama lafiya. Allah dukkan mu buƙata muke ga Allah. Allah buƙatocin mu alheri, Allah ka biya muna. ربنا إننا آمنا واغفر لنا ذنوبنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم. فاتحة جميع المسلمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.